Wayyo arewa, wayyo arewa na bani.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Hausawan Afirka TV, harshen uwa zalla. A yau da komar tamu ta yi babban kamu, inda ta sakalo wani jarumi matashi mai kishi, mai kishin 'yan uwansa Hausawa. Abun mamakin da ya zo da shi bai kamata a ji daga bakina ba, don Hausawa suna cewa karatu a bakin mai shi.
Shi ne Mustapha Abdullahi Inuwa, amma kuma mafi yawanci dai an fi sani na da Mustapha Abdullahi Inuwa Joban Gadanya, saboda mahaifina dan wani gari ne ko kuma dan local government ɗin Bagwai ne, sannan kuma a ƙauyen Joban Gadanya. So shi yasa mafi yawanci ake mana laƙani da Joban Gadanya. Sannan kuma mahaifiyata cikin birni ce, ya ce da babban malami, Malam Marigayi Malam Usman Dan Tsoho, na babban malami Madabo. So dai wannan dai a taƙaice dai shi ne kusan asali na zan iya cewa.
To in ban yi azarbaɓi ba, zan ce dai kai cikakken Bahaushen ne dai da muke ta so mu ga wannan yare na ya ɗaga.
Gaskiya Gaskiya ne, sai dai mahaifina Bafulatani ne. Mahaifina Bafulatani ne, kuma mahaifiyata ta ce zan iya cewa Bahaushiya. Amma dai ka san
To kaga dai kalmar nan ta cika na cewa Hausa Fulani.
Gaskiya ne.
To Malam Mustapha, a yanzu wacce ce ne kake yi dangane da al'amuran rayuwarka na sana'a ko wani abu?
To alhamdulillah, bayan dai na gama karatu, na yi service, na gama ABU Zaria, na zo na yi service komai wajen 2016.
Na N-Power wanda aka yi ta yi har zuwa wannan lokacin, zuwa yanzu da aka ce lokacin ya ƙure, mun gama kenan. Amma kuma dama da akwai 'yan sana'o'i da ake ɗan taɓawa haka na haɗa takin zamani da siyar da su a cikin unguwa haka. Eh, wannan littafi littafi ne da zai taimaka wajen koyo da koyarwa a harkar lissafi. Littafi ne wanda mutum zai iya koyon lissafi da kansa ba tare da wani ya koya masa ba, saɓanin sauran littattafai wanda dole sai dai mutum ya je a koya masa. Eh, littafin yana da muhimmanci sosai. Yanzu haka yana nan a wajen manya-manyan malamanmu a ABU Zaria, inda suke ƙara tabbatar da abin da yake ciki kafin a zo kuma a sake shi a kasuwa.